Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa za a samu bunƙasar tsaro a ƙarƙashin jagoranci na, a cewar sabon Sufeto Janar ɗin 'yan sanda Usman Alkali. Har wa yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun sake kai hari shalkwatan 'yan sandan jihar Imo, a inda suka yi awon gaba da jami'in tsaro guda ɗaya. Sannan za ku ji cewa an yi kira da babban murya kan gwamnati ta nemi sasantawa da ƙungiyar ma'aikatan kotunan Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa ƙasar Birtaniya ta tabbatar cewa rigakafin cutar COVID-19 na Oxford AstraZeneca yana haifar da daskarewan jini. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, za ku ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta fitar da jerin sunayen ƙasashe da matakin da suke da shi bisa ƙoƙarinsu, a inda Najeriya ta sake dawowa mataki na 32 a duniya. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Sabon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali ya ce 'yan sanda a ƙarƙashin mulkin shi za su tabbatar da bunƙasan harkar tsaro a Najeriya. Ya ƙara da ba da tabbacin fifitawa da kuma tabbatar da samar da 'yan sandan jihohi a ƙarƙashin mulkinsa. Sabon IGP ya bayyana hakan ne a gidan gwamnati da ke birnin tarayya Abuja bayan mataimakin shugaban ƙasa wato Farfesa Yemi Osinbajo ya naɗa shi. Shugaba Muhammadu Buhari ya ɗaura Alkali a kujerar Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, inda ya maye gurbin Muhammad Adamu wanda ya kamata ya sauka daga madafan iko a watan Fabrairu, sai dai an ƙara mishi watanni 3, to amma kuma bai ƙarasa watanni ukun ba. Alkali ya ce dama akwai tsarin 'yan sandan yankin tun baya, sai dai ba a aiwatar da shi ba ne. Ya ce mulkinsa zai tabbatar da hakan. 'Yan Najeriya da dama sun daɗe suna kiran akan a tabbatar da 'yan sandan yankuna a ƙasar nan. Sun yarda da cewa hakan zai taimaka wurin shawo kan matsalar tsaro da suka addabi ɓangarori da dama na ƙasar nan. A wani mataki wanda ɗaya ne daga cikin hanyoyin magance matsalar tsaron, kwanan nan gwamnatin tarayya ta amince da bayar da naira biliyan 13 da miliyan 300 don fara tabbatar da tsarin 'yan sandan yanki. 'Yan bindiga da ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar IPOB masu rajin kafa ƙasar Biafra ne sun sake ƙaddamar da farmaki kan shalkwatan 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Mbaitoli a jihar Imo a Najeriya a safiyar Alhamis ɗin nan tare da sace wani jami'in tsaro. Wannan na zuwa ne bayan kwanaki 3 da 'yan bindigar suka kai makamancin wannan farmakin kan shalkwatan 'yan sanda da kuma gidan yarin gyara halinka na garin Owerri tare da kuɓutar da fursunoni 1,884. Haka zalika, tsagerun sun sake kuɓutar da fursunoni a harin na ranar Alhamis, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito daga shaidun gani da ido. Rahotanni na cewa jami'an 'yan sanda sun yi ɗauki ba daɗi da 'yan bindigar masu riƙe da muggan makamai, abin da ya sa suka fi ƙarfin jami'an tsaron. Jami'in watsa labarai na rundunar 'yan sandan jihar Imo, Orlando Ikeokwu, ya tabbatar da farmakin na baya-bayan nan duk da cewa bai yi cikakken bayani ba kawo yanzu. 'Yan sanda na zargin haramtacciyar ƙungiyar IPOB mai fafutukar neman kafa ƙasar Biafra da ƙaddamar da hare-haren. An yi kira da babban murya ga gwamnatin tarayya da ma na jihohi da su yi abin da ya dace wajen biya wa ma'aikatan kotuna bukatunsu domin su kawo ƙarshen yajin aiki da suke yi a faɗin ƙasar nan. Wannan kira dai Ta fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wato Barista Yakubu Bawa, yayin wata zantawa ta musamman da tashar Unity Radio FM da TV. Barista Yakubu Bawa ya ce ayar dokar ƙasa ta riga ta nuna cewa ɓangaren shari'a zaman kanshi yake yi, saboda haka akwai buƙatar kuwa dukkan kuɗaɗen gudanarwarsu ya dinga zuwa kai tsaye wajensu ba tare da bin hannun gwamnonin jihohi ba.
Yanzu misali, al misali, a jihar Plateau, idan ka duba dukka kotunanmu, yawanci na ɗaya za ka ga cewa ginin kanshi wani abu ne. Idan aka ba su kuɗin su za su yi shi. Idan ana magana su ɗarɗawa ma'aikatansu, yanzu lokaci ainihin takardar ma da alkali zai rubutu a kai sai ka ga sun rasa. Duk wannan za ta ci gashi kansu ba tare da suna wani maganar su je suna sun dogara ga gwamnati ba. To akwai abubuwa da yawa da za a yi bila adadin wanda na ci gaba saboda suna da saboda kuɗin da ake ba su. Gaskiyar shine idan suka bi hanyoyin wajen gwamnoni ana rage masu, ba a ba su ainihin abin da kasafi ya nuna a ba su.
Ya bayyana cewa abin bakin ciki ne yadda al'adan ƙasar ya zama gwamnati ba ta biya wa al'umma bukatunsu har sai sun kai ga tsunduma yajin aiki.
Shawarar da muke ba su, fi sabilillahi, a tsaya a duba duk abin da za a yi, su riƙa tunani akwai fa Allah, kuma za su ba da, akwai ranar ba da hisabi duk abin da suke yi. Wannan babu dalili da za a ce kotu ta ba da doka ta shari'a ta yanke hukunci tun shekara 7 a ci yanzu ba a aiwatar ba, kuma su kansu sun sani rashin aiwatar nan yana kawo koma baya.
Daga ƙarshe ya bayyana cewa da zarar gwamnonin jihohi sun cire hannunsu daga kuɗaɗen da ake warewa kotuna, to tabbas za a samu ci gaba sosai a fannin shari'ar ƙasar nan. Idan ba a manta ba, a farkon wannan makon ne dai ma'aikatan kotuna ƙarƙashin inuwar uwar ƙungiyarsu ta ƙasa, wato JUSUN a taƙaice, suka shiga yajin aikin sema mata gani, suna masu neman tursasawa gwamnoni ba su 'yancin gashin kansu wajen kuɗaɗen da ake ware musu. Gwamnonin jam'iyyar People's Democratic Party, wato PDP, sun buƙaci jam'iyyar APC mai mulki ta mayar da hankali wurin rashin tsaro da ke bazuwa a sassan ƙasar, ta daina zawarcin mutane, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Babban jam'iyyar hamayyar ta bayyana hakan ne a lokacin da ƙungiyar gwamnonin PDP ke ba da gudunmawar naira miliyan 100 ga waɗanda gobara ta shafa a kasuwar Katsina. Kelvin Ebiri, hadimin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ne ya fitar da sanarwar bayan ƙungiyar gwamnonin ta ziyarci gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Bello Matawalle, a ranar Laraba a birnin Gusau don masa jajen gobara. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ne ya jagoranci sauran gwamnonin na PDP da suka hada da Nyesom Wike na jihar Rivers, Oluseyi Abiodun Makinde na jihar Oyo, Darius Dickson Ishaku na jihar Taraba da ma Bala Muhammad na jihar Bauchi da Ahmed Fintiri na jihar Adamawa. Gwamnan Sokoton ya ce maimakon tausayawa mutanen Zamfara da ke fama da kalubalen tsaro da kuma gobarar da ta faru a baya-bayan nan, gwamnatin APC ta bige da siyasantar da lamarin. Tambuwal ya sanar da ba da tallafin naira miliyan 100 daga gwamnonin jam'iyyar PDP zuwa ga mutanen Zamfara da gobarar kasuwar Tudun Wada ta shafa. A ɓangaren shi, gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike, ya shawarci jam'iyyar APC ta mayar da hankali wurin warware matsalolin da ke addabar Najeriya, ta daina zawarcin gwamnonin PDP. Wike ya buƙaci takwararsa na Zamfara ya daina damuwa da jam'iyyar APC da ake zarginsa da assasa rikici a jihar tashi. Manyan jami'ai daga helkwatan tsaro ta ƙasar nan tare da masu faɗa aji daga hukumomin tsaro na sojoji sun yi wata ganawar sirri a babban birnin tarayya Abuja a ranar Laraba. Jami'an tsaron soji sun gana ɗin ne kan yawaitar hare-haren da ake kai wa jami'an tsaro, musamman a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Taron an yi shi ne a otal ɗin Transcorp da ke babban birnin tarayya Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wata majiya ta bayyana cewa jami'an tsaron sojojin sun tattauna kan yadda za a daƙile kai harin wanda ake zargin membobin ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra, wato IPOB, ke yi. Majiyar ta ci gaba da cewa jami'an sun nuna matuƙar damuwa kan cewa maharan ka iya dawowa kan jami'an sojojin da zarar sun gama da 'yan sanda a yankin, sun kuma Tattauna kan zama da masu ruwa da tsaki daga dukkanin yankunan ƙasar nan guda shida da muke da su, da nufin gargaɗin matasa kada su kuskura su shiga cikin masu aikata wannan aiki daga kowane yanki. A lokacin da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan sojin ƙasar Najeriya, wato Brigadier Janar Muhammad Yarima, ya bayyana cewa an gayyace su otal ɗin ne kan wani taro kawai. Shugaban kamfanin Dangote, wato Alhaji Aliko Dangote, a ranar Laraba ya bayyana cewa gwamnati ba za ta iya aiki ba muddin ba a biya kuɗin haraji da kuma sayan man fetur a farashin da ya kamata ba. Dangote ya bayyana hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki a birnin tarayya Abuja, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Kwamitin zaman lafiyan ƙasa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya ce ta shirya taron. Dangote ya ƙara da cewa lamarin tsaro matsalar kowa ne, wanda a saboda haka ko 'yan kasuwa ba za su iya kasuwancinsu yadda ya kamata ba idan babu tsaro. A cewar shi, wannan shine dalilin da ya sa 'yan kasuwa masu zaman kansu suka yi alkawarin ba da gudunmawar naira biliyan 100 don taimakawa 'yan sanda. To kuma sai labarin ƙetare. Hukumomi a Turai sun tabbatar da cewa akwai alaƙa tsakanin daskarewar jini da rigakafin koronan Oxford AstraZeneca. Haka zalika, hukumomi a ƙasar Birtaniya sun ba da shawaran cewa matasa 'yan shekara ƙasa da 30 kada su yi rigakafin. A cewar rahoton tashar CNN, hukumar bibiyar magunguna ta ƙasar Turai, wato European Medicines Agency EMA a taƙaice, a ranar Laraba ta ce a lissafa daskarewar jini cikin matsalolin rigakafin kuma a rage amfani da shi. Duk da haka, hukumar ta EMA ta bayyana cewa amfanin rigakafin ya rinjayi matsalar saboda COVID-19 muguwar cuta ce. Su kuma hukumomi a ƙasar Birtaniya sun ba da shawarar cewa masu shekaru ƙasa da 30 su nemi wani rigakafin saɓanin Oxford AstraZeneca. Irin wannan rigakafin dai aka kawo wa Najeriya ƙarƙashin shirin COVAX, a inda manyan jami'an gwamnati da jama'a suka yi rigakafin a ƙasar. Jami'an EMA sun bayyana cewa sun yi bincike kan labarin mutuwar mutane 18. Mutanen na cikin jerin 62 da aka samu da daskarewar jini a ƙwaƙwalwa da hanci, yayin da 24 suka samu daskarewa a tumbi bayan yi musu rigakafin na Oxford AstraZeneca. A ɓangare guda, akalla mutane 79 sun kamu da cutar daskarewar jini a Birtaniya bayan an yi musu allurar rigakafin na AstraZeneca. Shugaban hukumar ƙayyade magunguna na Birtaniya MHRA a taƙaice, wato June Rain, shine ya faɗi haka a wani taro da suka yi. Shugaban na MHRA ya bayyana cewa daga lokacin da ƙasar da ƙaddamar da fara yin allurar rigakafin zuwa 31 ga watan Maris ɗin da ta gabata, an yi wa mutane miliyan 20 a karon farko. To sai kuma labarin wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta fitar da jerin sunayen ƙasashen duniya da matakin da suke da shi bisa ƙoƙarinsu wajen murza ƙwallo na wannan wata, wanda ya nuna cewa Najeriya ce ke mataki na 32 a faɗin duniya kuma take mataki na uku a faɗin Afirka baki ɗaya. Wannan ya biyo bayan nasarorin da ƙungiyar ta Super Eagles ta samu a baya-bayan nan da suka hada da doke Jamhuriyar Benin da ci ɗaya mai ban haushi da kuma samun nasara kan ƙasar Lesotho da ci 3-0. Waɗannan nasarori sun nuna cewa Najeriya ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin Afirka wanda za a yi a ƙasar Kamaru a wannan shekarar da muke ciki. Ƙasar Senegal ce ƙasar Afirka ta farko a jerin sunayen da FIFA ta fitar, kuma ita ce ta 22 a duniya, sai Tunisia a matsayi na biyu a Afirka kuma ta 26 a duniya. A matakin duniya, ƙasar Belgium ke matsayi na farko, sai Faransa a matsayi na biyu, sannan sai Brazil a matsayi na uku. Rahoton da hukumar ta FIFA ta fitar ya ce ƙasar Ingila na matsayi na huɗu, yayin da Portugal ke matsayi na biyar. To da wannan labarin kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.